Shekara shekaru ne, shekara wajen 60 ba a taɓa su ba. To akwai macizai a ciki. Idan ya fito sai ce kai ba nan ne wajen ka ba, koma. Sai su yi su sai koma ciki. To haka wannan da sauƙi. To amma yanzu sai yau kanka in Allah kiyaye. Sana wani ke cewa lallai ku ba su tsoron kan su ba ku tsoro. Fa innahum, ya ce lan yabdu lakum muslimuha, ya ce ba za ka iya gane su wane ne muslimuha ko musalimuha, wato wasalamnahunna. A tuna mun ido na ya rufe. Ko ni kadai nake karatun ne? Duniya ba wanda ya samu ta karɓe shi sai wa? Sai mu ci. Amma nan ba hadisi ba ne in kada ci. Isra'iliyat ne su suke faɗan wannan, Qur'ani bai ambata ba. Saboda ya shiga cikin bakin maciji, maciji ya ɗauke shi ya kai shi aljanna. Duk inda maciji ya gawarta aka kasa fito da shi, shi ake kira. To irin wannan kuma suna amfani da me? Amfani da ambatan Allah. To sai ga wani macijin ashe ba aljani ba ne, ko kuma aljani ne ba maciji ba ne, ko maciji ne ba aljani ba, kala kala. To irin wannan musibar sai ga mutum ya faɗa kansa, ya ɗauko wa kansa abin da ya fi ƙarfinsa. To lallai kada ka faɗa irin wannan amfani da dukiya akwai ɓanna a ciki, to haka ma kamar abin lalace akwai ɓanna a ciki. Allah ya gyara mana. Babi na 210 nafaqati fil bina, shine magana da nake muku magana ɗazu akan gina gida. Malam ya ce hadisi mai lamba 447. Qala haddathana, nan sai ce Abdullah, na gaske shine Ubaidullah ibn Musa. Ubaidullah ibn Musa wani larabci ka haddace waƙoƙinsa. Antar bin Shaddad al-Absi ya kasance bawa, babarsa mahaifiyarsa yar Habasha ce, babansa kuma Balarabe. Da aka haife shi ya fito baki, sai babansa yake kulawa da shi har sai ran da ya fito Allah bayyana furusiyarsa, jarumta. Yace abshiru bil janna balwatin tusibu, kai masa bushara aljanna, kaga shahidi ne da aljanna, ala balwatin abisa labari. Za a kashe shi bai damu ba, an zo za a kai ayyada jama'a sa ba ne. Hafiz bin Hajar yayi tahlili akan wannan misali aka kasa wa'inda suke atu musu da bid'a dan a san me matsayin su. To lallai malaman hadisi sun yi adalci, za su ɗauki hadisi an Haritha ibn Muttarib. Shi wannan bawan Allah ibn Mutarrib, malamai suka ce al-Abdi al-Kufi, kabilar al-Abdi ko mutumin Kufa ne, thiqa ne. An Khabbab ibn al-Arat, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ce huwa sadisul Islam ko sadis shida. Ka sai ce bai taba ganin ranar da yake jinta mai zafi a ran sauka wannan rana. Shi nake bashi labari ya ce an kunna wuta a ƙarƙashi na har sai da maiƙon jikina kashe wutar. Amma akan me? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kasance dan hijirarsa. Wa asha mujahidan, ya rayu yana jihadi, jihadi fi sabilillah. Wa butula fi jismi, Allah ya bala'ance shi da jikinsa, aka yi masa azaba a jikinsa. Sannan yake cewa walan yudayya Allahu ajra, insha Allah Allah ba zai salwantar da ladansa ba, bi ma'ana zai samu lada bi idnillah. Qala yake cewa inna ar-rajula la yu'jar fi kulli shay'in illa al-bina. Babban magana. Inna ar-rajula, haqiqa mutum, la yu'jar, za a bashi lada fi kulli shay'in, a komai da komai, illa al-bina, banda gina gida. In ka samu abinci duk layin na haka kana nan za a gana ka, ana gan naka, ana gan naka, sai wani ya fito sai a daina gan naka sai nasa. Duk gidajen da muka sani ana yara, gidajen nan masu a cikin birni za ka allika musu tiles a jiki shekara 50 60 suna nan, sai a zo a gina gidan da ya fi ƙarfin nasu ba da za su. Babi na 211, babu amalin rajuli ma ummali. Babin da yake magana akan halaccin mutum ya aiki tare da ma'aikatansa. Za a gyara maka Damina ta zo za a yi gona, shiga ciki ka aiki da su. Za a gyara maka wani abu, shiga ciki ka aiki da su. Kuma babu laifi ka zauna kana kallon me ake yi, amma ka san me suke yi. Saboda wannan hadisi, hadisi mai lamba 448, qala haddathana Abu Hafs ibn Ali. Wannan Abu Hafs bin Ali shine Amr ibn Ali ibn Kathir الصيرفي الباهلي البصري, mutum Basra, thiqatun hafiz, thiqa ne hafiz Abu Hafs. قال حدثنا أبو عاصم شيني النبيل، شيني الضحاك بن مخلد، شيني أبو عاصم النبيل الشيباني، malami ne mashhuri, thiqatun thabt. قال حدثنا عمرو بن وهب الطائفي, daga cikin kabilar Ta'ifa. Zamu ji mutane guda uku daga cikin kabilar Ta'ifa. Shine Amr bin Wahab at-Ta'ifi, hafiz ya ce saduqun ne. Ibn Hibban sai ya ce a cikin thiqat, amma la taqtaru bi zalika. Qala haddathana Qutayf ibn Abi Sufyan. Wannan Qutayf ibn Abi Sufyan shine at-Ta'ifi, shi ma al-Thaqafi. To da kabilar Thaqifa ina take? A Ta'ifa. Duk da cewa akwai kabilu da a garin Ta'ifa, amma ce wannan al-Thaqafi ne kuma garin Ta'ifi ne. Maqbulun ne ruwayarsa, kabilarsa wato ruwayarsa maqbula ce. Anna Nafi ibn Asim, cewa Nafi ibn Asim shine ibn Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Kun ga mutane guda uku daga cikin kabilar Thaqifa. Mutumin Makka, saduqun ne. Yake cewa akhbarahu, ya bashi labari, annahu sami Abdurrahman ko Abdullah ibn Amr shine ibn al-As qala li ibnihi, li ibn akhi. Wani suka ce qala li ibn Allah, wani suka ce qala li ibn akhi akhillah, wato ya ga wa dan dan uwansa, kaga da ne gare shi. Kharaja min al-Wahb, ya fito daga garin Wahab. Wani suka ce lafazin al-Wahb shine bustan. Me bustan? Shine garden, guri mai bishiyoyi, mai sanyi, mai ruwa mai daɗi, inda mutum da ya zauna ya ci fawake 'yan itatuwa. Mun suka ce wannan alwahat guri ne, gari ne ɗan ƙarami a garin Ta'if. Garin Ta'ifa shine kaman garin Jos. In ka taɓa zuwa Jos, gari ne akan dutse, ko garin Mambila, gari ne a sama mai sanyi, mai ruwa, mai albarka. Suka ce a garin Ta'ifa akwai wani inibi mai daɗi wanda ba cika samun inibi mai daɗi irinsa ba. Gari ne mai albarka, ga ruwan sama, kuma ga dabbobi, ga abinci, masha Allah, saɓanin ƙasar Larabawa, ikon Allah. In ka je maka garin zafi, babu ruwan sama, kuma bai fi kilomita 100 da yan kai ba, ka je ina garin Ta'if ka ga canji. Yasa mutanen Hausa mu in sun zo garin Makka aiki, Hausawa mu sun fi son ta karu a kai sai ina garin Ta'if. Gari ne mai sauƙi, mai sanyi, sai su ce ai na gangaro na sako, wallahi nazaltu, wai na sako. Saboda Ta'if gari ne a sama, Maka kuma a ƙasa. In za su sai ce zan yi su'udi ila Ta'if, wai zan tafi su'udi, zai hau sama kenan, irin takarin nan namu. Sauran gari ne wanda yake akwai irin wannan kayan itatuwa, shine ar-rahat. To wannan bawan Allah ya fito daga wannan guri, sai tambaye shi, ayi amalan ummaluk, shin ma'aikatanka suna aiki? Kaga mutumin da ya ɗauko masu aiki ya kamata a ce ya san suna aiki ko ba sa yi. Qala la adri, yake bai sani ba. Ya zai a baka amana, ko kuma in naka ne baka san ma suna maka aiki ba? Yace la adri. Qala ya ce amma law kunta, a ce kai daga cikin Bani Thaqifa kake, da a ce kai dan cikin su ne, la tala'ta ma ya'malu ummaluk, la tala'ta, da ka samu labarin abin da ma'aikatan ka suke aikatawa, wato da ka bincika shikenan. Thumma altafata ilaina, sannan sai wayo zuwa gare mu, Amr ibn al-As kenan. Fa qala, sai ce inna ar-rajula idza amila, idan kaga mutum ya aiki tare da iyalansa, fi dari, a gidansa. Wa qala Abu Asim shine annabil marratan fi mali, mutum ya aiki a cikin dukiyarsa, saboda gonarka dukiyarka ce, filinka dukiyarka ce, duk abin da aka gyara maka dukiyarka ce. Yace kana amilan min ummalillah, ubangiji. To haka ya kamata a ce ya san me suke, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Bai kamata ka sanya ni aiki baka san me nake ba. Dan maka aiki za amfane ka ne, maka mai kyau ko mara kyau baka sani ba, sai Allah ya tambaye ka akan haka. Sannan kuma idan na gama maka aiki, lallai ka biya ni hakkina tun kafin gumina ya tafi.
Hadisi na gaban za mu ɗauka, za mu shiga babi na ƙarshe da lokaci ko? Na. Shine babi na 213, bab at-tatawul fil bunyan, babin da yake magana akan yin dogayen gidaje. Shin za mu ji ya halatta mutum ya dogon gida ya yi bene ko bai halatta ba? To idan babu, ya kamata mai dogon gida ya san amsar da zai ba Allah. Ba sai ka ya faɗa ba, ba sai ya gama ba, shi da Allah dai ya san me zai faɗa. To kuma me yasa babu kyau? Idan mutum ya bai sani ba, ya zai rugujewa zai? Hadisi 449, qala hadathana Isma'il shine Ibn Abi Uwais, wasu hadisai da ya haddace da ka. Qala haddathani Ibn Abi Zinad shine Abdurrahman al-Madani Abu Zinad. Shi wannan bawan Allah Abu Zinad ɗin babansa shine Abdullah bin Zakwan. Shi kuma dan shine Ibn Abi Zinad shine Abdurrahman Ibn Abdullah ibn Zakwan. Saduqun ne a addininsa. Taghayyara hifdhuhu lamma qadima Baghdad. Haddasa ta canza lokacin da zo garin Baghdad. Wannan ko yana samun malaman hadisi ne idan mutum ya bar garinsa, ya bar littattafansa. Ya zo sabon gari ba maraji ɗinsa. Yau da gobe sai ya manta haddasa. To sai haddasa ta canza. To kyau in zaka irin wannan hijira ka ɗauko jakankunan ka zo gaba kida. Ana bi daga babansa shine Abdullah bin Zakwan Abu Abdurrahman al-Ma'ruf bi Abi Zinad, thiqatun faqih. Shi Abu Zinad zaka ce qala Abu Zinad, yaqulu Abu Zinad. To wannan bawan Allah thiqa ne faqihi. Ana Abdurrahman al-A'raj, daga Abdurrahman al-A'raj shine Abdurrahman ibn Hurmuz maula Rabi'a ibn al-Harith. An Abi Huraira, daga Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam qala la taqumu as-sa'a, al-qiyama ba ta tashi ba hatta yatatawala an-nasu fil bunyan. Al-qiyama ba ta tashi ba, tana nan har sai an fara yin dogayen gidaje. To nan hada dogayen gidaje da gina su fi sharrin mutane. Alƙiyama ba ta ce akan wanda za a ce ai ya ji kakansa cewa akwai wani Allah da ake bautawa, kakansa ne ya faɗa akwai wani Allah, kaga shi bai sani ba. Hadisi na uku, an sallama yake cewa idan an zo tashin alƙiyama Allah zai aiko da ƙanshin aljanna ya fito da daidai kafa allura, sai muminai masu muwahhidun su shaka, suna shaka sai su mutu. Alƙiyama ba ta tashi akan su ba. Yasa Allah ke cewa inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin amlaha wa tara an-nasa sukara. Shine ashadi. Kaga mutane sukara kamar suna maye, wa ma hum bi sukara walakin azaballahi shadid. To kaga wannan hadari ne. To yasa duk malamai sun taba akan cewa lallai yin gida dogo mazmum ne shar'a, abin aibantawa ne a shari'ance. Amma idan mutum ya riga ya nasa ya samu wannan hadisi, to shi ya san amsar da zai ba Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ba ruwan ba za mu ce ruguje ba. Amma wannan mu'jiza ta wanke sallam ta tabbatu, asalin ya ba da labari za a yi abin ya kasance. Hadisi na biyu a cikin Arba'un Nawawi, hadisi Jibril. Zuma ya sallam ya ce akhbirni anis sa'a, ka ba labari game da tashin alƙiyama, lokacin da za a yi the hour, the last hour. Yace mal mas'ulu anha bi alamin sa'il, mai tambayar bai fi wanda ake tambaya sani ba. Wato ilmu wal ilmu inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Sai ce fa akhbirni an amaratiha, ka ba labari game da alamominta. Yace an talida al-amatu rabbata wa an tara al-hufata al-urata al-alata yatatawaluna fil bunyan. Malamai suka ce hum a'rab, sun larabawa. Kaga an tara al-hufata hafiyar al-qadamain, yana babu takalmi, al'aura babu tufafi, ko da tufafi amma bai isa ba, ko mayafin ya dangale, ko wandan bai isa ba, ko rigar ta yage. Al'ala, so al'ala parasite. Me parasite? Irin za yadda ga wani kwaro ko wata dabba tana ko ta bishiya ta fito a cikin wata tana dogaro da ita. Irin rainforest ɗin dajin nan mai ruwan sama, bishiya ba ta ruwa sai da hasken rana. To duk bishiyar da ba ta samun rana mutuwa ce. Sai ga wata bishiya ƴar ƙarama ta fito a cikin bishiya, ita kuma bishiyar mai tsawo tana zuƙo Hasken rana ita kuma tana zuƙa da gare ta. Kaga ya zan fara sa kenan. Kamar su kaska. Kaska da me take dogaro? Jinin dabba, jinin mutum. Irin su ne. Tsutsa, kwarkwata, duk parasite ne. In ba mutum ba su rayu, in babu jinin mutum ba su rayuwa. To su wannan al'ala, ala ce. Kamar jela. In an karkata nan su bi, in an bi can su bi, ba su da sai, ba su da umarni, ba su da mulki. To sai abin a samu mai juyin haka. Sai ta tawaluna fil bunyan. Sai su ne zama iyaye, su ne manyan gari. Wannan hadisin yana fassara farkon alamar hadisi na farko ko kuma farkon alamar tashin alkiyama. Rabbata, kaga uwa mai tafi mai gidanta. Wato ita ba ta da komai, ta haifi mai gida, sarki. An samu a garuruwan babarsa baiwa ce, shi ya zama sarki. Ko kuma da yayin makarantar firamare ba takalmi, kayansa a kekece, ya zo ya zama gwamna, ya zama shugaban kasa. Ko ba malamai suke magana akan wannan hadisi, lallai mutum ya guji yin gida wanda yake mai bene, saboda an zamma mazmum ne, an aibanta mai daura gidaje. Kuma yanzu kalli ƙasar Dubai, kalli ƙasashen Laraba, yanzu gasa ake, su Saudiya, su Qatar, su Dubai, inda duk gasar skyscrapers ake, gida a sararin samaniya. To haka wannan bala'i ne kuma nisantuwa ne ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kana sama shi ka fito ka je masallaci, lifta ce hawa 30, su'udu wan nuzul, hawa da sauka wahala. Sabanin kana flat ɗinka, burum ka fito masallaci, burum ka shiga, sauƙi. Shike sai shi ɗan ce ka hawa da sauka, yi sallaka a ɗaki, ya ci nasara. Sallan ma ba sai kai ba, sai ka haɗa azhar da al'asar. Ana sai ce ba sai ma kai ba, lalurar zamani, lalura. Allah ke tayyib, lokaci ne to na'am. Hadisi na gaba shine wanda zai tabbatar mana da irin wannan, amma sati mai zuwa.